Akwai bawan Allah da kwanan nan ya rasu a ƙasan Kogi. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suka musulunta a hannunsa, amma ko risala ba na jitan ya iya karantawa. Amma mutanen da suka musulunta a hannunsa a dalilinsa, Allah kaɗai ya san adadinsu. To haka za ka ga irin waɗannan mutanen saboda shiriya da ke tare da zuciyarsu da kuma izinin Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi masu a cikin wannan kiran zuwa gare shi. Wancan bawan Allah in ya fito da ya yi gyaran murya, sai masu saurara a fara su shiga hali, a fara kuka, ana siya, ana balle kuma in ya fara magana. Wata rana ɗansa aka ce ko jikansa ya ce ka ya ce, "Baba, ni fa wannan abin da kake yi mamaki, ni fa duk abubuwan da kake faɗin nan ni ma duk na sani fa. Zan ma iya yin fiye da naka." Wata rana sai ya yi kaman baya da lafiya. Fa nazara nazratan fin nujum ɗin nan. Sai ya ce, "Yau da Allah ka fita kai ka karantar, kai karatu maimako na." Ya fita ya ta karatu, ya kawo ayoyi, ya kawo hadisai, mutane suna zaune jugum suna kallon shi, ba wani shauƙi, ba zauƙi. Da aka tashi ya je wajen babansa ko kakansa ya ce, "To yaya karatu, an samu an yi karatu?" Ya ce, "Wallahi an yi." Ce, "Amma almajiranka kama a ce ‘yan baƙin ciki ne." Ya ce, "Me yasa ka faɗa haka?" Ya ce, "To na zauna ina ta karatu, ba abin da ban faɗi ba, ayoyi da hadisai da duk abin da kake faɗi da wanda baka faɗi ba da misalai, amma ba wani irin alaman tasirin." Ya ce, "To abin da ya sa kai yana fitowa daga harshen ka ne, ni kuma yana fitowa daga zuciya na ne. To abin da ya fito daga zuciya kuma sai Allah subhanahu wataala ya masa wuri a cikin zukata, amma abin da yake fitowa daga harshe baya wuce fatun kunne." Wannan muhimmiyar magana ce, muhimmiyar magana ce, tana cikin a ɓaman da muke ciki yanzu. A ilimi ya tashi daga aiki, ya tashi daga halaye, ya koma halshe. Malami zai ma mutane kowane irin wa'azi, zai kawo dukkan ayoyin da suka hana ƙarya, zai kawo dukkan ayoyin da suka hana cuta, zai kawo dukkan hadisai, zai kawo duk maganganun malamai akan hadisan, amma ba zai hana yana cikin maganan yayi ƙarya ba, ko yana gama jawabin ya cuci wani ba. Saboda haka sai ya zama wannan jawabin da yake yi iyakansa fatan kunnin masu saurara, baya wucewa. Saboda haka an yi ifragin malanta daga ainihin ma'ananta, an yi ifragin da'awa. Shi yasa kuma sai ga ana ta kiran, kiran bai tasiri ba. Ko haka nan ne shin bayan Allah suke kira? Yanzu haka akwai wani bawan Allah da na san shi, in ka gan shi ma irin rubba ash'asa akbara zitin raini madfu'in bil abwabi ɗin nan ne, ila in ka gan shi a bakin ƙofa ma sai ka ture shi, ka hana shi shiga. Yana ƙasan Kamaru. Waɗanda a lokaci ɗaya sai da ya shigar da mutane 10,000 musulunci a lokaci ɗaya, a tsayuwa ɗaya, a rana ɗaya. To kuma ire-iren waɗannan mun haɗu da shi kwanan nan a Mauritania, na tambaye shi labari, ya ce ai ko kwanan nan wasu, ina jin ya faɗi wani adadi kamar 3,000 sun karɓi musulunci. Kawai da dubbai ake shiga musulunci a hannunsa. Ba tsafi ba ne, a'a, izini ne, yana da izini ne na abin da yake yi. Wa da'iyan ilallahi bi iznihi. Idan bawa yana da izini, to sai ka ga ya sami karɓuwa. Shehinmu yana faɗin idza azina Allahu lil abdi bid da'wati ilaihi yassara lahu subulan najahi fihi. Idan Allah ya yi wa bawa izinin kira zuwa gare shi, to sai ya sauƙaƙa masa hanyoyin nasara a cikin wannan kiran da yake yi. Da ya faɗa sai ya zama da wannan saƙon ya isa cikin zukata. Kuma kamar yadda na faɗi dai, a mafi yawan ɓama ɗinmu a wannan zamanin daga wannan matsalar ne.